Idan yanzu ka fara kallon tashar, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Kamar da jaridar Daily Trust ta tattaro cewa an wallafa bidiyon tsohon gwamnan ya wato yana ɗura daloli a aljihunsa, wanda hukumar ta sanar da sabon bincike akan wannan badakala. To sai dai jim kaɗan bayan fitar da wannan sanarwa, a jam'iyyar APC mai mulki a jihar ta ce tsohon gwamnan ya yi watsi da wannan gayyata da ita wannan hukuma ta yi mishi, cewa tana mishi bita da kulli ne saboda kar a bashi mukamin minista.
Shi kasan da shike Kano ba yau bane cikin tarihi, duba kai gwagwarmayar da ake siyasa kenan a Kano. Wancan tsawon lokaci, in ka duba lokacin Rimi da su Sule Lamido da Bakin Zuwo, kusan irin zarge-zargen da aka yi wa juna kenan a wancan karo na cewa a Rimi ya yi babakere da kuɗaɗen mutane. Ba irin zagin da ba mishi ba. To mu dawo a yanzu, abin da ya sa na ɗan taɓo tarihi. Kusan ita Kano daman abin da ta gada Siyasa ne.
Tumbin giwan kenan. Kwarai.
Ne zaka ga irin wannan. To amma duk da siyasan da take ciki dai, ka san a kowane lokaci abin da muke kira shi ne ya kamata su wa'yanda suke riƙe da Su zamto su ne masu yin ayyuka na gari wanda kowa zai gani, har da wa'yanda suke wakilta da kuma wa'yanda suke tsawatawa, su tsawata musu kan cewa a yi ko bari na bari.
madafun iko, na'am.
To kaga wannan bidiyo na an ga Ganduje yana zuba dala
A cikin wannan mako farko-farko akwai rahotannin da na gani cewa ƙwararru sun gama tantance bidiyon, cewa an gama tantance sahihancin bidiyon.
A bidiyo kan ai daman ba wani abin da aka yi a kanta. Da shike lokacin ana riƙe da madafun iko shine aka barazane shi, aka razane shi Jafar Jafar ya gudu ya bar kasa. To amma yanzu kaga da shike a matakin jiha, ba su ne a gwamnati ba, dole zaka ga irin wa'innan abubuwa suna fitowa. To ba za a raba ɗaya biyu ba, don kusan siyasar da ke ciki shi.
An ce duk da haka akwai siyasa, domin ai kaga yadda shi Magaji Rimin Gado suka yi da shi da wato tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, kaga yadda aka kaɗa shi, wanda kuma bayan samun sabuwar gwamnati shi Abba Kabir Yusuf ya dawo da shi, wanda ake ganin duk da haka koma da ya ne akwai siyasa a ciki.
Eh to ai daman siyasan ita ce ma tafi buga muhimmiyar rawa.
Na'am.
Wane ne ake gani ya yi babakere ko ya kwashe kuɗin al'umma ya tafi da shi, kaga an kama shi a misan? Sai na ce maka ai sai wanda aka yi wasan barkwanci na tsohon gwamnan jihar Filato da na Taraba.
Na'am.
Shi ma nan ta watse. Wannan kuma kaga ai abu ne da ya shafi siyasa wadda ake son a ga a siyasance kwata-kwata Ganduje ya daina motsi.
Na'am.
Don aka ce maka akwai maganan da ake maganan zargin cin hanci da rashawa, to kaga shi ma zai iya ba da dama wa shi gwamnatin ko gwamnatin tarayya ta ki cewa ba za ta bashi Abin da yasa aka daga wa'innan kenan.
Ba za ta bashi mukami ba, ƙwarai.
Amma don wani gurfanar da shi da wani cewa za a tuhume shi ko a tusa kiyansa zuwa gidan yari, duka wannan an shafa mishi kashin kaza ne saboda kar gwamnatin tarayya ta bashi wani makami.
Na'am.
Ya zamto dai a siyasance baya iya motsi.
Na'am.
An gama
An gama, an sallame shi.
Abin da ya shafi zuwa jihar Kano.
Na'am.
Saboda ana ramawa tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, na hana shi da ya yi ya shigo
Ya shigo jihar Kano a wancan lokaci.
7 zuwa 18 ba manta ba.
Kwarai da gaske.
Kusan abubuwa ne da ya shafi siyasa ne ma kashi 80. Don haka wannan ma bai bambanta ba, bai canza ba, don a matakin jiha ne suke irin wa'innan abubuwan. Duk lokacin da aka ce sun ɗauki matakai a matakin jiha, to matakin tarayya kuma wanda ita ta haɗa kundin tsarin mulkin ƙasar nan za ta iya warware shi bai ɗaya ta tsallake. Kaga wannan abu ne da ya shafi siyasa.
Allah ya kyauta. Masu sauraro, kai tsaye kuna tare da shirin mu tattauna kenan wanda ke zuwa muku daga nan tashar Tin City FM Jos mita 104.